Tunda an ba da dama kuma ba a samu sasancin ba, kotu ta ce insha Allah za ta ci gaba da sauraron shari'ar. Amma duk da haka kotun ta tabbatarwa da su makaraya cewa tunda ta ba da sati ɗaya ba a samu an yi sulhu ba, ba wai sulhun ne aka ce a dakata da shi ba, a'a, ana iya zuwa a ci gaba da sulhun, ita kuma kotun za ta ci gaba da abin da take yi. In Allah ya sa an samu an cimma maslaha kafin ranar da kotun za ta dawo ko kuma kafin ranar da za a yi hukunci akan kes ɗin, to babu matsala, kotu tana iya dakatar da nata aikin sai ta karɓi sulhun, sannan kuma ta rattaba hannu akan sulhun da aka yi ya zama shine hukuncinta a cikin wannan shari'a.
Kotun Majistare mai lamba 12 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ta jihar Kano, tarayyar Najeriya, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Binta Muhammad Ahmad, ta sanya ranar 5 ga watan Nuwamba shekarar da muke ciki domin fara karɓar shaidun mutanen unguwar Na'ibawa 'Yan Lemo. Da fara dai al'ummar unguwar ne suka ƙara shugabancin kasuwar 'Yan Lemon, wanda suka ce suna lalata musu hanyar da suke amfani da ita ta dagwalo saboda riɓewar kayan gwarinsu. A zaman kotun na yau Laraba, lauyar gwamnati kuma mai gabatar da ƙara, Barista Hafsat Kabir Sunusi, ta bayyana yadda mai shari'a ta yi umarnin a zauna zaman sulhu tsakanin ɓangarorin biyu. Hakan ce ta sa mai shari'a ta waiwayi ɓangarorin domin jin yadda zaman sulhun ya kasance. Bayan doguwar muhawara tsakanin sassan shari'ar, kotun ta sanya 5 ga watan Nuwambar domin fara karɓar shaidu da ƙwararan hujjoji da kowane ɓangare, tare da bayar da umarnin ɗan sanda mai gabatar da bincike ya bayyana gaban kotun a yayin zama na gaba. Bayan fitowa daga kotun, GTR Hausa ta zanta da lauyan da ke sanya idanu akan shari'ar, wato Barista Ahmad Usman, inda ya ƙarin haske kamar haka.
Tsari ne na shari'a, idan aka zo akwai hanya da za a yi maslaha tsakanin makara ana ba su dama, amma tunda an ba da dama kuma ba a samu sasancin ba, kotu ta ce insha Allah za ta ci gaba da sauraron shari'ar a ranar da ta saka na gaba, shine 5 ga watan Nuwamba in Allah ya kai mu, nan da sati 2 kenan. Amma duk da haka kotun ta tabbatarwa da su makaraya cewa tunda ta ba da sati ɗaya ba a samu an yi sulhu ba, ba wai sulhun ne aka ce a dakata da shi ba, a'a, ana iya zuwa a ci gaba da sulhun, ita kuma kotun za ta ci gaba da abin da take yi. In Allah ya sa an samu an cimma maslaha kafin ranar da kotun za ta dawo ko kuma kafin ranar da za a yi hukunci akan kes ɗin, to babu matsala, kotu tana iya dakatar da nata aikin sai ta karɓi sulhun, sannan kuma ta rattaba hannu akan sulhun da aka yi ya zama shine hukuncinta a cikin wannan shari'a. Idan kuma hakan bai samu ba, to saboda kar a bata lokaci na yanayin yadda jama'a suke ciki, kotu za ta yi ci gaba da abin da take yi na doron doka har zuwa ƙarshen shari'ar insha Allah.
To sai dai dukkan ƙoƙarin da muka yi domin jin lauyar da ke tsayawa ƙungiyar masu sayar da kayan marmarin, wato kasuwar 'Yan Lemo, kafin ƙiftawa da bismillah ta silale daga wannan kotu. Don haka ne muka tuntuɓi shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar 'Yan Lemo ta Na'ibawa, wato Alhaji Safiyan Abdullahi Sike, ta wayar salula, inda ya mana ƙarin haske kamar haka.
Kamar yadda zama ya gabata kuma alhamdulillah shari'a ta ba mu wata rana da zan sake koma mu ci gaba da shari'a gabanta. Ta buƙaci wannan rana su zo da shaidunsu na suka tanada na 'yan unguwa, sannan mu kuma za mu da defendant ɗinmu da muka ga ya kamata. Sannan a wannan rana kuma za ta zo da wata zo wannan kasuwa ta mu ta gane irin ta wannan halin da yanayi ake ciki a mutanen unguwa suke ƙorafi a kansa. Wannan shine abin da muka ɗauna, insha Allah 5 ga wata za mu sake koma insha Allah. In dai gaskiya bisa dukkan alamun mu ga akwai wata matsala ba wajen wannan, muna ganin insha Allah za ta yi adalcin da ya kamata, za ta ba kowa haƙƙinsa insha Allah.
Wannan takaddama dai ta samo asali ne a tsakanin al'ummar unguwar da Na'ibawa 'Yan Lemo da kuma shugabancin kasuwar da ma 'yan kasuwar gaba ɗaya, da yadda suka shigar da ƙara a gaban kwamishinan 'yan sandan Kano bisa yadda suke zargin 'yan kasuwar suna lalata musu hanyar da suke amfani da ita a yau da kullum, tare da gurɓata musu muhalli ta hanyar zubar da gurɓatattun kayan gwari a ƙofar gidajensu. To Allah ya kyauta, rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.